Yana da 'ya'ya, yana da mata, haka dai kamar yadda kowane mutum ke da wannan. Yana jin zafin rana, yana jin zafin wuta inda zai taba, yana jin sanyin hunturu, haka ne. Yakan ji yunwa ya ci abinci kuma ya ji ya koshi, yakan ji kishirwa ya sha ruwa dan ya ji ya kori kishirwar, haka ne. Yakan gane duhun dare, yakan gane zafin rana, haka ne. Yakan tasirantu da sauran ababen da 'yan adam 'yan uwansu suke tasirantuwa da shi na yanayin shekara, haka ne. Weather idan ta canja, manzon Allah kan ji a jika, haka ne. Mutum ne ta wannan fuskar, amma yana da khasa'is ɗinsa.
Duk gurin da ka ji Allah ya jingina wa manzan Allah basharu, cewan mutum irinku, ko an jingina wa wani annabi mutum irinku, tana zuwa ne ta hanyoyi biyu kacal. In ma ya zamana annabin yana gaya wa kafirai ni mutum ne irinku, ko kuma ya zamana kafirai suna gaya wa annabin cewan su mutum ne irinsu. Ka duba duka, babu yanda Allah yake magana da muminai su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Uthmanu, ya kalle su ya ce annabi mutum ne irin ku, babu. Daga Fatiha har Nasi muna bara in akwai a kawo. Amma duk gurin da ka ga an ce mutum ne irin ku ni, ko kuma su ce kai mutum ne irin mu, to ɗayan biyu ne: ko annabin yana gaya wa kafirai, ko kafirai suna gaya wa annabin. Ka bi kaf ka duba. Misali, faɗin Allah, qul inna ma ana basharun mislukum, da kafirai Allah yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Anbiya'i, hal hadha illa basharun mislukum afatatuna sira wa antum tubsirun. Kaga kafirai ne suke faɗa, hal hadha illa bashar, wannan mutum ne irin kowa. Magana ce ta kafirai. Kai kafiri ne ba wabi, kai kafiri ne, baka san me kake yi ba ne, kai kafiri ne. Ta ya za a yi ku dinga yin irin waɗannan abubuwan? Yan uwa, al-Imamu Malik cikin muwaddansa, ku dinga bina da irge ɗaya, ku ce min ɗaya. Al-Imamu Malik cikin muwaddansa ɗaya ko Bukhari cikin sahihinsa, Muslim cikin sahihinsa, Abu Dawud Tayalisi cikin Musnad nasa, da shi da Abdulrazak San'ani cikin Musannaf nasa, da Ahmad da Alhumaidi da Ibn al-Ja'ad da Ishaq bin Rahawaihi ko Rahawiya, duka ana faɗa cikin musnadinsu, Al-Imamu Darimi cikin Sunan, Al-Bazzar cikin musnadinsa, Al-Imamu Nasa'i cikin As-Sunanul Kubra, Ibn Khuzaima cikin sahihinsa, Abu Awana cikin Mustakhraj, Ibn Hibban cikin sahihinsa, At-Tabarani cikin Mu'jaminsa Al-Awsat wal Kabir, da Al-Imamu Al-Baihaqi cikin As-Sunanul Kubra was Sughra, da Al-Imamu Al-Baghawi cikin Sharh Sunna. Waɗannan gaba ɗaya ka tattaro su, sun haɗu. Annabi ya faɗa ni a wajen ci da sha ɗin da Jafar ya ce annabi yana ci yana sha, ni ma ina ci ina sha. Annabi ya faɗa a wajen ci da shan da halitta ni ba irin ku ba ne. Dukka waɗannan da na gaya maka, zakaran gwajin dafi, taho mu ɗauki ruwayan al-Imamul Bukhari. Al-Imamul Bukhari ya rawaito wannan maganan daga Sayyidatuna Aisha, ya rawaito daga Sayyiduna Anas bin Malik, ya rawaito daga Sayyiduna Abu Huraira. Al-Imamul Bukhari cikin sahihinsa. Mu ɗauki riwayar Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha daga Hisham, daga an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha tace, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu anil wisali, mu dinga shigewa da azumi. Sahabbai sun ga annabi yana azumi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam su ga annabi kwana ɗaya ba suhur, a zo shan ruwa annabi ba zai sha ruwa ba. Kwana na biyu ba suhur, a zo shan ruwa annabi ba zai sha ruwa ba. Sai suka ce mu ma bari mu yi koyi. Kun ga annabi ya bar ci ya bar sha. Sai suka ce a to ai annabi yana yi, ya baya ci baya sha, mu ma bari mu yi koyi, mu dinga yin tazarci yanda annabi yake yin azumi. Sahabbai suna koyi da annaba irin haka, kawai sai ga mutum ya faɗi ya suma, saboda ba irin annabi ba ne. Annabi sai ya ce to daga yanzu ya hana kar wani ya dinga kwaikwayansa a wajen yin azumi, ya ce ba zai ci abinci ba. Ta ce annabi ya hana. Faƙalu, suka ce innaka tuwasil. Sahabbai sai suka ce ya Rasulullahi, tuwasil, ai mu ga mun ga kai ma kaman irin mu ne, gashi kai ma kana shigewa baka cin abinci. Manzo Allah sai ya ce musu eh, ni irin ku ne. Bari ku ji annabi me ya faɗa. Ina wa biyawan? Annabi ya ce inni lastu ka hay'atikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Mahiyal hay'a? Ku tambayi wa biyawa. Albuniyar shakliya ba ita ce hay'a ba? Wannan hay'ar da kake gani, surar da aka gina mutum. Annabi ya ce lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne, in ji manzo Allah. Ya ce inni yut'imuni rabbi wa yasqin, Allah ne yake ciyar da ni yake shayar da ni, kwana da kwanaki baya ci baya sha. Suka ce za su yi koyi da shi, ya ce ni ba irin ku ba ne. Wannan riwayar Sayyidatuna Aisha kenan. Riwayar Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, mu ɗauke dogon isnadi, shi ma cikin Bukhari, Bukhari ne ya kawo, ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali fi saumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana tazarce cikin azumi. Fa qala lahu rajulun minal muslimin, sai wani daga cikin musulmai ya ce wa annabi innaka tuwasil, ya Ya Rasulullahi, ai gashi kai ma kana yin tazarci, kana shigewa. A faƙala, manzo Allah sai ya ce, wa ayyukum mithli? To a cikin ku waye irina? Annabi yana tambaya, wa ayyukum mithli? A cikin ku waye irina? Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi babu, wallahi babu. Yace inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin. Yace ni fa ina kwana, Allah ne yake ciyar da ni, yake shayar da ni. Falamma abau an yantahu, lokacin da manzo Allah ya hana su, suka kisa hannu anil wisali, suka ci gaba da bin annabi, suna bin annabi ba ci babu sha. Wa salabihim yawman, manzo Allah ya shige da su kwana ɗaya babu ci babu sha. Summa yawman, kwana na biyu babu ci babu sha. Kwatsam sun mar'aul hilala, kawai sai aka ga sabon wata. Faƙala, manzo Allah ya ce, lau ta'akhkhara lazittukum, da ba a ga wata ba da na ƙara muku kwanaki in yi ta jan ku ba ci babu sha. A wata riwayar na Abu Huraira ma manzo Allah ya ce, lastu mithlakum, ni ba mutum ne irin ku ba. To wata hujja kake so ba wabi? Annabi ba mutum ne irin ka ba, ka hutar da kanka. Annabi ya a halittan ma ba mutum ne irin ka ba, gashi ya faɗa, ba a daraja ba. Lastu ka hayatikum, halittar ba irin taka bace. Sahabbai gashi yanzu muka karanta, ba haka suka ki kallon annabi ba. Ka hutar da kanka, ka hutar da kanka, kar ka zamanto wawa da gangan. Ana nuna muku annabi, wasu wawaye da sunan malamanku da jahilci kawai suna batar da ku, suna tura ku rami, suna ingiza ku. Yanda in ka je ka fada tsalle ɗaya, ka fada rijiya kai dubu baka fito ba. Ana nuna maka annabi, ka karɓa annabi da girmansa, kana rufe ido.